A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muka saba a wannan kafa, muna tunatar da 'yan uwa musamman abin da ya shafi addinin Musulunci. To a yau ma mun dawo cikin hikimar Allah da ikonsa da falalarsa domin mu tunatar da juna akan abin da ya shafi addinin Musulunci. Wannan tunatarwa ta musamman ce a yau, musamman abin da ya shafi matasa. Matasa, akwai wasu ɗabi'u marasa kyau da aka fito da su. Kullum abin yana ciwo mutane tuwo a ƙwarya. Duk wani mai mutunci wanda yake ya damu da mutuncin yara bai kamata a ce ya yi shiru ko kuma ya ga wannan abin cewa ya burge shi ba. Na farko abin da nake so in tunatarwa shine askin nan da ake na banza a yanzu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana alƙaza. Askin banza shine ka aske wani ɓangaren gashi ka bar wani ɓangaren gashi, ko dai ka aske shi gaba ɗaya ko kuma ka bar shi gaba ɗaya. To amma ina yawan tunatar da mutane cewa in za ka bar gashi sai ka duba society ɗin da kake ciki, mutanen da kake ciki, ɗabi'a su ce barin wannan gashin, ko a'a in ka bar gashin ba a maka wani kallon banza. To shi ne abin da ya kamata ka lura da shi. Dan ka bar gashi ba laifi ba ne a Musulunci, amma sai ka duba ɗabi'ar garinku da kuma yanayin zamantakewar garinku. Ana barin halal dan kunya, kamar yadda Hausa suke cewa, sai ka bar wannan ɗabi'a ɗin. Amma haramun ne a Musulunci ka aske wani ɓangaren gashi ka bar wani ɓangaren gashi, kamar yadda matasa suke. Za a bar tsakiyar gashi, a tsakiyar kai, sai a bar wani gashi can kuma gefe da an kwaikwaye shi. Wannan haramun ne, aski ne irin na kafirai wanda ba musulmai ba. Kuma ya kamata iyaye su tsawatar wa 'ya'yansu. Duk uban da ya ga ɗansa ya yi irin wannan aski ya shigo masa gida, ya kore shi, ya ce kada ya sake shigo masa gida. In dai bai aske wannan gashin ba, ya rufe gidansa, ya ce je ya nemi wani gidan. Haka wata mata ta ce ta yi, ɗanta ya mata wannan askin, ta ce to don haka kai ya sake ya zo inda take, ta nuna da gaske take. Haka ɗan ya koma ya je ya aske wannan gashi. To iyaye dole su sa ido akan 'ya'yansu, amma iyaye suna kallo 'ya'yansu za su irin wannan aski ɗin, amma sai a ƙyale yaro wai saboda so da ƙauna. Wannan ba ƙauna ba ce. A nuna wa yaro kuskurensa a lokacin da ya kuskure, wannan shine ƙauna. Sannan kuma a ƙarshe, wannan aski yana da kyau a gyara. Hukuma ma sai ɗauka mataki akan masu irin wannan. Kamar da shekarun baya ana yi, hukumomi suna kama irin masu wannan aski ɗin, a yi musu aski ta dole, a ladabtar da su. Wannan haramun ne, yana da kyau a kiyaye, a daina irin wannan ɗabi'a ce ta kafirai, kafiran ma marasa tarbiyya a cikinsu, wanda ma ba masu mutunci a cikinsu ba. To a matsayinka na musulmi, ka siffantu da ɗabi'a mai kyau ta Musulunci. Ɗabi'a ka ta Hausawa ko ta Musulunci ta ishe ka. Don haka yana da kyau mu gyara. Allah ya dace da mu. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina.